Ta ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe shi a cikin tafarki na Allah ai waɗannan matattu ne. Allah ya ce bari dai rayayyu ne a wurin ubangijinsu kuma ake azurta su. Ma'ana arzikinsu yana zuwa gare su, wato su shahada ahya'u inda Allah ta'ala, su rayu ne a wajen Allah. Kuma sannan ana bujiro musu da arzaqahum ala arwahihim, sai a dinga bujiro musu da arzikinsu bisa wannan ruhi nasu. Don haka sai dinga saduwa da wannan ruhi nasu, suna samun farin ciki sosai wato a can gidan lahira. To haka su kuma waɗancan wato sai a dinga bujiro musu da wuta, su ɓangaren waɗanda suka zo suka yi da'awa allantaka ko suka yi kafircin su ko suka riƙi gumaka a matsayin ababen bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To su ma haka suke jin ɗanɗana na ciwon abin da suka zo suka aikata. Don haka su ma ba wai haka kurin za a ba su su kwanta a ba su su more, a wannan ba zai yi ba. Wannan aya ta sauka lokacin da suke ganin abin da ya faru ko waɗanda aka kashe su a fagen daga, musulman da aka kashe su a can a Badar. Don haka suka dinga ai gashi nan hadda zunde, ai mata fulano wanda ya mutu shikenan, ni'imar duniya ta riga ta rabu da shi, ya daina ɗanɗanar zaƙin rayuwa ta duniya. Allah ya ce abin ba haka yake ba, ai a lahiran ma to su ire-iren waɗannan to ga alherin da zai ci gaba da samun su. Allah ta'ala mu ma ya sanya mu cikin wannan alherin. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
To sai Allah ya ce wala nabluwannakum, lalle za mu jarrabe ku, cewa ya Muhammadu ko ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah yana magana ne da lamun li jawabul qasmi, wato da lamun ɗin nan ta rantsuwa da cewa wallahi, kun ga abin babu makawa kenan. To shine kamar yadda ne bayani jiya, irin wannan abin shi muke ɗanɗana a yanzu. Wannan jarrabawar ta Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce gashi nan ana jinta, a ga wannan yanayi na musiba, a ga wannan yanayi na bala'i, a ga wannan salo, wani abin tun da ake ba a taɓa tunaninsa ko tsammaninsa ba, to amma sai a gan shi. To amma duk abin da Allah ya lissafa a cikin wannan aya da aka karanta, to kusan babu wanda yanzu bai riske mu ba, kowanne ya same mu. Wanne ne? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, lalle za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro, shine tsoron abokan gaba. Abokan gaba, kana tsoron ka haɗu da wanda zai kidnapping ɗinka, tsoro ya cika kai yanzu in ka tafi fitauci, saboda aka baka da tabbas za ka da ko ba za ka da ba. Wa kake tsoro? Ɗan kidnapping. Wani yana nan yana tsoro, wa yake tsoro? Yan fashi. Wani wa yake tsoro? Barawo yake tsoro. To da sauransu, na ire-iren nau'i na irin waɗannan abubuwa na abokanan gaba. Ballantana lokacin da aka yi musibar Boko Haram, da 'yan takardu suka dinga razana mutane, sai mutum ya zo da takarda sai ya cillar da ita, ka ɗauka sai ka ga bayanai, muna gaya muku ku kiyaye kaza, ku kiyaye haɗa kai da jami'an tsaro, a kiyaye tona mana asiri, a kiyaye waye-waye da sauransu. To duk sai su dinga irin waɗannan maganganun. To alhali waɗannan maganganun ba su da wani amfani. Gani? To haka za ku zo ka ga wato ana irin wannan abun, amma wato cikin yardar Allah gashi alhamdulillah yanzu kun ga an samu sauƙi, an samu rangwame, an samu ahuwa na irin waɗannan abubuwa. Amma dai ta wani ɓangare kuma razanin yana nan, musamman razanin wanda za a ce an zo ana cinikinsa kamar an ajiye wata dabba, nawa ka saya, nawa za a sayar, Allah kyauta. To don haka Allah ya ce zai jarrabe mu da irin wannan abu na tsoro, min al-khawfi, na daga tsoro shine khawful adu, wal ju'i, haka kuma da yunwa, a zo a nema a rasa babu, wa naqsin min al-amwal, Da tawaya na daga ainihin wato dukiya, a zuwa ta tafka asara, gobara ta cinye. Kwanan nan aka zo aka yi mana irin waɗannan gobarorin marasa daɗi, musamman kusan kasuwannin arewa, manyan kasuwanni da ake je da su. Kun ga kasuwar mu ta Singa ana ta kama da wuta, kasuwar Kurmi ta kama da wuta, kasuwar Rimi wani ɓangare nan ma ya kama da wuta, ga kasuwar Maiduguri, babbar kasuwar su Monday Market, kun ga gaba ɗaya ta kan kurmus. Allah ya mayar musu da alkhairi, Allah ya kiyaye. To haka ire-iren waɗannan abubuwan, ka ga dukiyar ma a hannunka, amma ga 'yan damfara suna ta yashe mutane. Ka zuba su a banki, kana kallon ka kai inda za a tsare maka, ka ƙi barin su a gida don saboda gudun kada a biyo ka har gida a raba ka da su. To suna bankin ma ba su tsira ba. 'Yan yahu yahu suna nan suna aikinsu. Rana ɗaya ko cikin awa ɗaya sai a tsiya ta mutum. Za su ga mutum ya waye gari ba ko sisi, sun kwashe. To wannan talaucin haka shi ma jarrabawa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, na daga ainihin wato tawaya na samun dukiya ɗin, wal anfus, da kuma kashe-kashen rayuka, wanda za ka ga ana yawaita mutuwa. Mutuwa ma ga ta fuja'a, wata shekaran ta zagayo sai ga ta juyo, ga jana manyan gari ko manyan unguwa ko manyan gida, saboda haka duk suna ta karewa. Wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu. In kuma ka zo ɓangaren a ɗauka, a buga wuka, a kwaci waya, a buga wuka ba gaira babu dalili, musu na siyasa ko musun bol, ɗan abin da bai taka kara karya ba, wuka. Mata da miji, wuka. Ta haifa saboda bata haifa ta hanyar arziki ba ta kashe, ko kuma saboda ɗan kishiya ne ta kashe. Wal iyazu billah. Wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yaro dan ƙarami, shi laifin ma me? In an tambaye shi, kai laifin me kai ne aka turbude ka ko aka yanka ka? Oho, idan wani zunubi aka yi maka wannan abu. Yaro bai san dalili. To kuma rayuwa ce wadda dama aka zo ta, wanda aka kashe din bai san me ya aka kashe shi ba. Shi ma wanda ya kisan da an tambaye shi me yasa kashe, sai gaji kama kame yake, bai san dalilin da yasa ya kisan ba. To irin wannan musiba na daga cikin bala'ai da Allah ya yi alkawarin cewa zai jarrabe mu da su, ire-iren waɗannan mace-mace. Wasamarat, haka da kayan marmari. Kayan marmari saboda haka sai ta karewa, kana kallon abin kuma ya fi ƙarfinka. Tufa ce yanzu ka zo ka ce kana son za ka ci, ko ka tambayi wani yaushe rabanka da ka ci tufa, shi makalla bai sani, saboda abin ya fi ƙarfinsa. Gani shi yasa wanda ya samu kansa aikin haji ya je, ni nakan ce kaga ka cika more kafin Allah mai daga gida, saboda kana gida sai ɗata, kuma ɗatan ma an ba sa abu tafi ƙarfinka ko? To amma a can yanzu Allah ya sa ya samu ya riske can. Dama in kana son ka more wa aikin haji ko ka more wa umara, to idan ka je ka tsaya ka ci abinci ka yi ibada, ka ci abinci ka samu ƙarfi, kuma abincin ma ka ci mai daɗi. Dama tun daga gida ne maka albishir ana akwai shinkafa, kaza, eh, duk abincinka da kaza a ciki, sai ka ji kazan ma ta fita daga ranka, ta ishe ka. Ba shi ne wani lokaci aka samu wasu suna ta shanya, suna ta tarawa, da ake ta wari mala. To saboda kun ga nan talauci mala, babu wannan wadata. Don haka haka za a yi ta fama da ire-iren waɗannan abubuwa. To gara ka ci, idan ka ci ka more ɗin, Allah ya taimake ka, sai ka dawo gida ana sha'awar ka. Ka da gida kulkul da kai ma, sai ka yi haske, ka yi fari, ka cika. To ya fi da ka je ka dawo a ganka a ƙeƙashe, a ganka a rame, a ganka a bushe, a ganka ba tsoka ba nama a jiki mala. To ba haka ya kamata ba. To mutum ya tsaya ya ci, tunda mu nan babu, can so kuma Allah ya wadata su. Don haka dai irin waɗannan nau'e-nau'e na waɗannan rashe-rashe, saboda haka ana iya samu, Allah yana jarrabawa, yana jarraba ɗan adam. To ita jarrabawa musamman ga mumini ba wani abu ne abin mamaki ba. Allah yana jarrabar ɗan adam, yana jarrabar musamman mutumin da yake mumini ne ya yarda da Allah, to Allah sai ya ta kawo masa jarrabawa daga wannan sai wannan. To amma dai a ƙarshe abin da Allah ya ce wa Bashir sabirin, Lalle aiwa masu haƙuri bishara, kamar yadda ayoyin gaba guda biyu da za su zo to suna bayyana siffofin waɗannan da ake ma albishir. Su ne inda Allah yake cewa me? Na'am.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su, bala'in ya zo musu, ɗaya daga cikin nau'ikan abin da aka lissafa a ayar baya, irin wannan ya zo musu koma saɓanin haka, to ba su da abin da suke iya furta a bakunansu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai mu bayi ne na Allah kuma mallakar Allah ne, kuma wa inna ilaihi raji'un fil akhirah, kuma a lahira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala za mu koma. Ma'ana suna samun ƙarfin imani. Dama tuni ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana imani guda shida ne: imani da Allah, imani da ranar lahira, imani da Allah, da mala'ikun Allah, da annabawan Allah, da littattafan Allah, da yin imani da ranar lahira, biyar kenan. Na shida, yin imani da kaddara, alheri da sharri. Ka yadda Allah ne yake bayarwa, Allah ne yake hanawa, Allah ne yake sokar da ciwo kuma shi yake yayewa. To ka yadda da wannan, sai imanin ka ya karu, imanin ka zai gyaru ya fes, saboda ka san dai ba wanda ya dora maka ko ba wanda ya sai yaye maka. In ba haka ba yanzu nan za ka ga yara ba ya fara tafiya wajen bokaye. Don ka je boka ce da bokaye ne, an yi zaɓe, Allah ya baka, wa ya baka? Allah ne. Baka da habaice habaice ko kai kuma daga faɗi yanzu kar ka zauna kana ta kulu, yi haƙuri, yi haƙuri. Ai tilkal ayyamu na dawo liha bainan nas. Ai Allah saba ta juya ta yake yi, yau nawa to gobe naka, sai a juya, ran ba ni da shi, wata ran kana da shi. To haka rayuwar take ta tafiya. Don kai haƙuri ka sallama ka miƙa Allah lamarin, sai ya game, sai alheri kuma sai ya zo maka daga baya, saboda Allah baya ƙyale wanda ya jarraba da wannan. To mutum zai kawo wannan tauhidin cewa ni dai na Allah ne, kuma daga Allah ɗin nake, kuma ni mallakar Allah ne, kuma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ai zan koma ma ga baki ɗaya. To babu wata musiba, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, ma min musibatin tusibu abdan fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha illa ajrahu Allah fi musibatihi. Babu wani mutum da zai zo yana wato Allah ya jarrabe shi da wata musiba, da ya buɗe bakinsa sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗi wannan kalmar, to face sai wannan kuma da faɗin Allahumma ya Allah ajirni fi musibati, ya Ubangiji Allah ka nisanta ni daga wannan musiba tawa, kuma sannan ka maye gurbin wannan musiba da alkhairi daga gare ta. To inda ya faɗi wannan, face sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba shi lada, sannan kuma ya kawo masa sauyi na abin da zai maye masa gurbin wannan musiba, ma'ana alkhairi zai zo masa. Fa inna ma'al usri yusra. Duk sanda kaji kunci, kaji takura, kaji ɗauri, kaji matsa, to in Allah ya yarda zuwa anjima, zuwa gobe, zuwa jibi, ka saurara, za ka ga mai Allah zai maka, za ga abin da Allah zai maka. Yanzu dai ku duba ma mutum da kuɗin nasa ma, amma cikin musiba yake. Ran da wani bawan Allah yana gaya min lokacin da aka fara wannan cashless policy din, ce ya taho da motarsa, dattijo ne, da ya to ya raba gidan mai ya shiga, yana shiga gidan mai ya ce zai sha mai, aka ce akwai cash, ya ce shi ba shi da cash. Sai to ba cash ba shan mai. Ya ce ga kati yana da shi na ATM, a bashi, saboda haka ya ciri wannan kuɗin. Aka ce babu POS. Ya ce to bari ya transfer, aka ce duk wannan ba zai yi ba. Tsohon na ya dafe kai, hankalinsa ya tashi. Ya ce yana da kuɗi cikin akawun, amma kuma an ce ba za a karɓa ba, kuma man da yake motar kuma ba zai kai shi gida ba. Ƙarshen ta yana fita daga gidan man, man zai ƙare. Sai bayan Allah da ke kan layi za su sha mai, su ne aka yi sa'a, sai wani ya yi shela ya ce a taimaki bawan Allah nan.
Aka ɗan yi kuɗi kuɗi, aka ce to a zuba masa. Aka zuba masa. Takaici mala nan yake gaya musu, ya ce yana da kuɗi a lokacin, kuɗinsa ya ce 60,000 yake da ita. Kun ga ku ai da yawa a yanda aka karɓe mutane kuɗin nan da aka je aka zuba aka ri ma ya ce yana da 60,000. Ce to wannan 60,000 ne ce gashi amma ba ta yi masa rana ba. To kuma akwai wani da yake bani labari, ya ce shi da kunnensa shi abin da ya ji mutum yana cewa ko yana da miliyan wajen 5 ne a cikin akawun ɗin. To amma yanzu an zo gashi babu. Akwai wanda kuma kullum sai an yi buhuna da la'asar na cash ɗin nan kafin wannan lokacin a fita aje aka yi masa banki. Amma ranar an tashi daga kasuwa yake cigiyar a lalubo masa 2,000 zai tafi gida, kuma aka rasa, babu. Kun ga wannan ai ba ƙaramin musiba bace. To idan ka samu kanka irin wannan, hayaniya ba za ta yi maka magani ba, ihu da ƙara da ƙarajin duk ba za su yi maka magani ba, amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za ta yi maka magani. Za ka ɗanɗana abin da ka ɗanɗana, zuwa wani lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo maka sauyi, za ka samu lada, Allah zai nisanta ka daga wannan damuwa, sannan kuma sai ya maye gurba da samun alheri. Kai da kanka sai dai in an daɗe a tarihi sai ka ji ana ce a akwai shekarar da na sha talauci, na ji babu daɗi. Nawa ne wanda suka taso suka yi rayuwar gidan ƙasa ko gida mai katangar zana, abin da ba abin da ake cewa, amma kuma yanzu fa yau idan ka gansu sai ga benayen da suke ciki ko irin yawan gidajen da suka mallaka ba za su lissafu ba. Na san da yawa waɗanda sun yi talla a kasuwar Sabon Gari, aka suke ɗaukan dako su fita talla, da kuma 'yan dakon ma a cikin irin kwari ɗin nan. Amma yau kuma Allah ya mai da su wasu ababen nunawa da su ake yi. To don haka duk irin wannan idan ta zo wa mutum, ka yi ƙoƙarin ka fawwala wa Allah lamarinka, kar ka tafi wajen boka, domin bokan ba abin da zai maka. Kara ma kururuwar iska, da can da Allah ya haife ka ba wajen boka aka je ya haife ka ba, da ka fara tafiya ba boka ne yasa kake tafiya ba, har ka kai matsayin da ka kai, Allah ya baka ilimi ya baka kuɗi. To yanzu dan an rasa, dama bokan ba shi ce a baka ba, mukami ba bokan ne ce a baka ba. To yanzu boka ba zai maka amfani ba, kar ka je wajen shi, karɓi da shi. Shi ma ta kansa yake, wallahi ta kansa yake, ba abin da ya dame shi. Kokari yake yashe ka, ya raba ka da arzikinka, ya raba ka da dan kwabbanka. Saboda haka daga nan an maka 2-0 kenan, babu kuɗi ba kuma mulki. Ko da yanzu wani yanzu watakila an gama zaɓuɓɓukan nan, amma zai fara tunanin in ya kai ƙara aka bi da harkar bokanci, ko cewa za a iya kwacewa, a yi an kwakwace na wasu. To sai ka zo ta ka ƙara yin da ɓankwalo, ka kashe kuɗin, ka yi asarar kuɗin, kuma sannan mulkin bai samu ba, tunda shi mulki nawa yi na Allah ne. In ya baka wallahi ba wanda ya sai ƙwace. Idan ku ya ƙwace ya hana, to duk abin da za ka yi sai dai ka yi, amma ba za ka samu ba. Allah ya datar da mu da wannan imani. Saboda haka dukkan hadisai da yawa duk sun yi bayani irin waɗannan abubuwa na musiba da idan ya zo wa mutum, saboda haka mutum ya istirja'i, tunda kun ga mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne Allah ya yi mana wannan arzikin da samun istirja'i. Faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mu muka samu, tunda ba ga annabi Yaqub ba, mahaifin Annabi Yusuf, ko kun ga lokacin da bakin ciki ya same shi akan ɗauke masa Yusuf da aka yi, ya asafa ala Yusuf, aka yi faɗa ko? Ka gani? Ya bakin ciki na akan Yusuf. Ce da yana da wannan kalmar ta istirja'i ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita zai tunda annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da ummuna Aisha, fitila ta ɗauke ta mutu, annabi ya yi istirja'i. Ta kanta tace a fitilan ma ce Aisha duhu, ai duhu musiba ne. Gani? To saboda haka mu Allah ya mu wannan arziki. Dan haka ko da a mutuwa masu kururuwar kukan nan, shikenan manya asara, shikenan yanzu babu mu babu kaza, yanzu ni wanda yake bani na rasa shi. A'a, haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce za ta maye wancan abin, ita za ta maye gurbi. Saboda haka lalle mu riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin dukkanin musibin da Allah yake jarraba mu da su. Wannan shine daidai, kuma wannan shine zai sa in Allah ya yarda mu samu kwanciyar hankali. Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
To Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan waɗanda suke irin waɗannan kalmomi masu daɗi na tauhidi, to waɗannan suna da samun gafara min rabbihim, daga ubangijinsu, wa rahama, haka kuma za su samu jin kai. Ma'ana an haɗa waɗannan kalmomi guda biyu na salawatun da kuma rahama gaba ɗayansu akan matsayin wato rahama bayan rahama. Shine abin da masu tashe da suke yi ko wai kan kare suka ce da daɗi. To shine ya ce daɗi kan daɗi. Kun ga alheri akan alheri, jin daɗi akan jin daɗi. To shine ga gafara ga kuma rahama ta Ubangiji, tausayi, jin ƙai na Allah. Wato suka zo suka haɗu. Waɗannan abubuwa guda biyu da suke haɗuwa, to ba ƙaramin abubuwa ba ne. To za su tabbata ne akan waɗanda musiba take samu, amma suke ta ƙarƙarewa su mai da lamarinsu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, su fawwala lamarinsu zuwa gare shi, su gane ba sa hannun kowa ba ne, ba kuma batu ne na yanzu ya yi aure don ya samu tawaya daga arzikinsa sai ya dinga tunanin ya auro mai fara kafa, mai fara sawu. Wasu akwai irin wannan musibar ita ba. Da yana fantamawa, to yanzu sai ya aure, sai kuma arzikinsa ya fara baya. Sai ka ji ko cikin iyayensa ko a dangi ko a abokai, sai ka ji ana tun da ya auro matan nan dama ƙashin tsiya ne da ita. To waye ya gaya maka tana da ƙashin tsiya? Akwai skana ne? Dakta, ko bai zo ba ne? Dakta, kana kusa? To ka gani? To dakta, akwai skana da ake kuke gane wannan ne? To wai sai a ce wai ƙashin tsiya ne da ita, ko tana da farar kafa, saboda haka wannan ne yake janyowa. Da yawa fa akwai waɗanda idan za su yi aure wallahi sai sun je an duba musu, sai an zana musu. Kai gashi ka samu yarinya yar tarbiyya, yar gidan mutunci mala, to sai ce amma a duba masa wai ƙashin arzikinsa ce, a ƙashin tsiyarka ce. Da wani magana wai ƙashin arziki, a duba masa idan ƙashin arzikinsa ce to sai ya aura. Amma ba gashi ba dama Allah ya jarrabe ka, ka gane Allah ne ya gwada ka. Gashi Ubangiji ya gaya mana wa naqsun min al-amwali, ai ko a ina kake Allah zai kawo maka wannan jarrabawa. Mun yi bayanin yanayi da nau'i na kalar jarrabawa nan, akwai abin da dama kana zaune baka ji ba baka gani ba, sai Allah ya kawo maka haka kurin. Akwai wanda wannan ne ya jangwalo amma kuma sai ya shafe ka. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ko ka gani? Da kuma wanda gashi nan kai da kanka ma kake zuwa kai laifin, to yanzu kai kana tunanin ka auro yarinyar, yanzu ka zo ka kawo ta, kai ba za ka yi wa Allah laifin da Allah zai gwada ka ba. Yanzu akwai wani cikakke ne a cikin dama ma yake sallallahu alaihi wasallam shine cikakke, shine yake 100 bisa 100, amma mu sai dai tara lambar iya wayarka iya matsayinka, saboda ba za ta yi maka komai ba. Kai ma baka isa ka zamanto ta ko ina a ce baka da matsala ba, ai ba zai yiwu ba. Yanzu wani kunga za a zo a ce kai wani yana da alheri mala, akwai kyauta, sai dai kuma sai a ce sai dai tsiyarsa gori, ko kuwa ya samu tawaya kenan. Eh gani ce wani mutumin arziki ne, akwai faran-faran, duk inda ya ganka malam sakin fuska, sai dai a ce munafiki ne, duk inda ya zauna wallahi sai ya yi gulman mutane. Ba haka ba ne? Ha, to dan adam haka yake, tare yake, amma baya cika goma. Duk kuma wanda yanzu nan da za a zo duk a ɗaga mu nan, kowa sai an samu aibinsa. Eh, ce yana da kirki amma yana da fushi, ko? Eh, akwai fushi. Ran nan aka wani mai arziki kullum za ta ra ƙofar gidansa ya zo ya tabarwa ya ran nan yana fitowa sai aka hau turereniya. Da aka hau turereniyan nan yi musu magana ba su ji ba, To ga ranar sai ya ɗauko tsumagiya. Sai abin ya koma, kun ga yanzu ba kyauta ake yi ba, kun ga mene ake yi? Ban kashi kuma ake. Ban kashi ake, Allah ya kyauta. To haka ɗan adam yake a rayuwarsa. Da kawai za ka yi aurenka, abinda ake nema yanzu istikhara ko? Ka ba Allah zaɓi. Ya Allah, yarinyar nan da zan aura, idan akwai alheri, alherin da zai zama to alheri ne ga rayuwata da addini na, saboda haka Allah ka ban ita. Inda alheri ce gare ni da addini na da rayuwata, kai da ƙarshen lamari na ma, to Allah ba ni, Allah ka sa ai da ni. Amma idan za ta zama mun sharri cikin addini na da rayuwata da ƙarshen lamari na, Allah ka canja min da mafi alkhairi. Shikenan. Ma nadama man istakhara Allah, wanda duk yake yi ba wa Allah zabi baya nadama. Wa shawarar makhluqin, kuma yake yin shawara da ababen halitta. Kana da abokinka, kana da aminanka, tare kuke makaranta, a kun taso tare, makotaka ta hada, to abokinka ne na kud da kud, to ka zo sai ka same shi. Wani ya kake ganin yarinyar nan, in aura ne ko kuwa? To kun san da ai da abokai ma ake tafiya, ba akwai ɗan rakiya ba. Ranar biki kuma kana da babban aboki kamar yadda ita ma tana da babbar kawa. To daga baya ake mutane ciwa-ciwa, sai ka zo kana tafiya da abokin, shi ma sai ya dan zagaya wani lokaci. Wallahi malam, an san sami irin wannan da yawa. Sai je sai ya barar da kai malam. Wallahi tuni akwai wasu su tsofaffi ne ma guda biyu, na san su, Allah ya ji kansu da gafara. To ɗayan ya fi ɗayan ƙwari. To shi wannan mara ƙwarin shi ya samu wata bazawara, sai ya kira mai ƙwarin ya ce ya raka shi. Suna zuwa, to dama shi ya fara rankwafa ma da kwagirinsa yake tafiya. Da ya zo ya zauna da kyar, aka zo za a tashi, ya tashi da kyar. Saboda haka sai ta ce da mai ƙwarin, ta ce in ka je ka dawo akwai saƙon da zan baka. Suka tafi, kashe gari ya dawo. Yana da ta ce ita ba ta son wannan mai tashi da kyar nan, ta ce shi take so. To kuma alhali kaga shi ɗan rakiya ne, kuma cikin hukuncin Allah da shi aka yi auren kuma shi ɗan rakiyar. Amma da yake harka ce ta mutanen da, kuma zumunci irin na da, ƙauna ce domin Allah ko a jikinsu, har suka rabu har suka mutu tare suke. Amma yanzu kai ba, yanzu ya je barar da kai, wallahi sai ka barar da shi in ba sa'a ba. Sai an raba su a kotu, za a raba su kai, ɗan sanda sai ya kama yau, sai inda ƙarfin sai ya kare. A gani wannan ma kenan. Kuma in bai je kulumboto ba, ya je ya sa shi kenan ya cewa wallahi ba ta zauna a gidan ba. Sai ya zo ya cilla musu wani abu cikin gida, ko ya je ya binne a kabari, ko a cikin rijiya, ko a kogi. Saboda haka da ta shiga gidan tana ganin ka sai ta fara firgita, sai ce in sun isa su zauna tare mana, wai saboda an kada shi. To na menene? Ga sunan da yawa. Idan in ta ce ma ba ta son ka tafi wani wurin, in ta ce yanzu ba kai take so ba, abokinka take so, ka bar masa da abotar ta Allah ce ko kuwa, sai ka canja wani wurin, sai ka je sai kuma a je a samu a wani wuri. To don haka abin da nake jan hankalinmu a kai shine ya kamata tauhidin nan mu dinga la'akari da shi. Lalle mu sani da samu da rashi din na Allah ne, kuma dai irin wannan biye-biye wajen bokayen, to mu sani ya kamata a ce kasuwarsu yanzu ta gama mutuwa gaba ɗaya. Amma ana ta wa'azi, ana ta gaya mutane gaskiya, ana jan hankalin mutane, mutane har yanzu akwai tsiraru waɗanda so ba su daina ba, ko ba su da niyyar su daina. Suna ganin akwai wanda yake mallakar wani abu, in banda Allah wa yake mallakar wani abu? Komai na Allah ne, komai na kayan Allah ne gaba ɗaya. Don haka mai yarda da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, musallama masa, mu miƙa wuyan magabaki ɗaya, ba mu da matsala. Don haka irin waɗannan da musiba take samun su, to lallai waɗannan suna da samun gafarar Allah da kuma jin kai na Ubangiji. Wa ulaika humul muhtadun, kuma waɗannan masu yin istirja'i ɗin nan, to lallai to su ne fa suke samun dacewa da samun gidan aljanna, kuma samu lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, shine samun wannan shari'a din. Duk wanda ya samu shari'a, to ai kun ga ya samu aljanna insha Allah, kuma lada ya tabbata a gare shi. To wanda ma Allah yake so, ai shi Allah yake jarrabawa. Domin ai hadisi ya tabbata, man yuridillahu bi khairan yusib minhu. Duk wanda Allah yake son da alheri sai ya ta jarraba shi, ya ta an tako masa bala'i. Sai kai auren sai ka shiga wata musiba, ko kai ta rashin lafiya, Ko matar ta yi ta rashin lafiya, to yanzu kar ka fara kai asarar kuɗin ka, kai da ka sani da baka aure, in ji waye, da baka aure ta ba ma wannan abin da Allah ya rubuta maka zai same ka. To kuma ƙaunar ka Allah yake yi, Allah yana son gani. Ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ai kun ga ba zai yiwu ba. Shi in dai kace kayi imani, to kana tsammanin yanzu kace kayi imani amma kuma Allah ba zai jarrabe ka ba, Allah ba zai gwada ka ba. Ita rayuwar ma gaba ɗayanta duk ƙalubale ce da ita ta ko'ina, gaba da baya. Kana tsallake nan yanzu kana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, da ka ƙara gaba sai gaji tsoro ya kama ka, sai fargaba. Nan yanzu nan kake jin aljihunka duk a cike da kuɗi, to sai ka tafi ka sabon gari ko kuma ka tafi yankura. Kafin ka gama abin da kake yi sai mai sane sai ya zo sai ya kwashe wannan kuɗin. Kun ga da kana farin ciki, yanzu kuma me bakin ciki ya zo maka. To duk Allah yana nufin ya gwada ka ne ya gani imaninka, Allah yake gwadawa. To kun ga ko wannan ai ba karama abu ba ne. To shi musulmi haka yake, kamar yadda hadisi ya faɗa. Shi musulmi ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta shawkatu yashaquha illa kaffara Allah bihi min khatayahu. Duk wani bakin ciki, tashin hankali, bakin ciki, jimami, fargaba, tsoro, kai hatta ƙayyar da mutum yake takawa, to face sai Ubangiji ya kankare ma zunubi da wannan. Amma za ka samu kankarar zunuban da komawa zuwa ga Allah da faɗin me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da wannan ne mutum zai zauna lafiya, da wannan ne dukkanin wani bala'i insha Allah, tunda kun ga Allah yana jarraba ɗan adam a kansa. Ko ka samu ciwo wata gaba taka, ko mutuwa ɓarin jiki, ko ya zama na kafarka ka samu matsala, ko a yanke maka hannu, yanzu da hannuwanka biyu amma yanzu hannu ɗaya, ko ka rasa ido ɗaya, ko ma ka rasa su gaba ɗaya. Kun ga wannan duk jarrabawa ce a gangar jiki. Shi yana ne na fama da ciwon zuciya, sai da aka dasa masa wata na'ura da za ta taimaki zuciya take lallaba shi. Wannan jarrabawa ce a gangar jikinka. Allah yana jarraba ka a cikin iyalanka, sai ka zo ka yi auren, ka kawo matan, amma kuma guda ɗaya ka ji Allah ya jarrabe ka da masifar santa, amma kuma ta hana ka zauna lafiya. Kullum tana hanyar yaji, ta tafi gida, kai kuma bata da gidan ba, ba zama lafiya. To wani saurayi a garin nan, shi ya yi auren, matar ƙwaya ɗaya ce jal, suka kasa zauna lafiya. Gani ta zo ta yi yaji ta tafi gida, ya zo ya bi sawu da daddare, tunda ka san tsiyagu nan na kusa da gwauro. Shi in matar ka ɗaya dama ba ka da kirari, gwauro yana kusa, an ka tashi zai tashi, saboda zai ce ah to in ta yi tafiya ai kai ma dai gidan jiya za ka dawo. Da ake tafiya wanka, kun ga mutum ina yake dawowa, sai ba cikin gida ya dawo shago. To ai kaga har yanzu dai ana tare, ko ba kwa jone jone kuke har yanzu. To matar ta zo ta tafi, ya zo ya bi ta. Bayan ta zo daga kasuwa ya zo ta rabbata nan, yana zuwa da ya bi ya je ya yi sallama, aka fito aka saurare shi, amma ba ita ta fito ba. Ƙarshe dai aka ce to ga dalilin da ya sa ta dawo. Ya ce to yana biko a yi haƙuri yanzu a bashi matarsa ya koma gida. Aka ce a'a, ai kaga yanzu ma dare ya riga ya yi, saboda haka yi haƙuri ka koma, idan Allah ya kai mu gobe ka dawo, an daɗa rarrashinta ta sauko, to sai ku tafi. Yayi roƙo, yayi roƙo, ya ce a taimake shi. Suka ce sai dai fa ya haƙuri. Ya ce to shikenan, tunda dai an ce haƙura ya haƙura, amma da Allah ya ko masa tabarma da fulo, don ba zai iya koma gidan ba, sai kwana a sauran gidan. Saboda jin kun ga shi ma dai gidan ya kama shi. To gida idan ba mace dama ai kango ne. Yanzu idan ya dama tarar da gidan, zai zo tarar da gidan ba kowa a cikin gari, ba kowa sai duhu sai baki. Amma da mutum a ciki da ya zo zai tarar da gidan da haske, kuma da ya zo zai jin motsi. Amma yanzu ƙarshen ta in ya dawo gidan, ko kun ga laifinsa ma dai? Arama, kun ga laifinsa ne? To yanzu wannan gidan idan ya dawo, kar ku yi mamaki yana zaune wallahi ya dinga jin kamar tafiyarta ta dawo, ta shigo cikin gidan. Ai kaga baka da nutsuwa ba. Ba gare ya zauna can ba, kaga in ya dawo gida ba zai dinga jin wannan motsi ba.
Amma kurin zaka ji kamar ana tafiya a cikin gida, kana tunanin ko ita ce ta dawo ko ba ita bace, ko a barka da yawan leke ƙofar gida, kana zaton ita ce ba ita bace, to ko wannan ya ishe ka azaba. Allah ya sauke. To duk wannan musibin idan suka samu mutum, to kakkara ce ta zunubi kuma gafara ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am, arama mu je gaba.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Lalle duwatsun nan na Safa da Marwa to suna daga cikin alamomi na addinin Allah. Akwai wasu duwar wasu guda biyu, duk wanda ya je aikin haji ko aikin umara to zai gansu. Ba ɗibga-ɗibga ba ne manya-manya kamar yadda ake maganar dutsen Uhudu, ko a nan gida in aka zo ne maka maganar Dala da Goron Dutse, to ai kaga duwatsu ne manya-manya ɗima-ɗima. To shi ba haka yake ba. Za ka taho, za ka iya zuwa har ka zo ka same shi, gashi nan kana kusa da shi, wani ɓangare nasa gashi kana kansa. To wannan Safa da Marwa wuri ne da ake kira wurin sa'ayi. Wannan sa'ayi ɗin shine daga nan kan Safa za ka tashi ka tafi Marwa, dutsen Marwa kenan. Daga can ka ƙara jiyowa ka dawo, kamar yadda yanzu tsayin masallacin nan misali yake haka, to kamar haka ne daga nan gabas to dutsen Safa. To za ka ɗauki ibadarka daga nan wurin, sai kuma ka dinga tattakawa da ƙafa, sai ka je can ƙarshe kamar misalin kwatankwacin ƙarshen masallaci, to nan kuma dutsen Marwa a nan yake. To daga nan za ka hau ka gabatar da abin da ake so, kabbar bari guda uku. Za ka juya ka kalli da ka ɗan juya kusurwarka haka gefen ɗan arewa kaɗan, misali da nake barwa da nan masallaci, to sai ka hango ɗakin Allah, za ka hango wannan haramin. Idan ka hango Ka'aba, to a nan ne sai ka ɗaga hannu kai takabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzab wahda. To za ka yi wannan sai ka maimaita su duk sau uku uku, sannan ka kora addu'a mala, saboda akwai fata na karɓar duk wata addu'a da kai a nan wurin. To ka yi, kana gamawa to sai ka fara kuma tattakawa, ka dinga tafiya, ka dinga tafiya, sai ka tafi can kan dutsen Marwa. To wannan nisan tafiyar suka ce ya kai zira'i, wannan zira'i 760 tafiyar da za ka yi wurin da nisa. Za ka tattaka, ka tattaka, akwai inda alama take nan kuma za ka ɗan ƙara sassarfa, ka ɗan ƙara tafiya, akwai alama na kendira koraye, to nan kuma za ka ɗan ƙara wannan wato azama ɗin, ka ɗan girgiza saboda ka motsa. Amma banda mata, banda kuma wanda yake jagorantar mata, banda raunana. To in ka tafi can ka je ka hau dutsen Marwa, nan ma kuma haka za ka saki ka juya ka kalli Ka'aba, ka gudanar da irin wannan abubuwa, sannan sai ka sake linkowa sai ka dawo. To yanzu tafiyarka da dawowarka ka yi biyu, kuma bakwai ake so kai, sai ka koma uku, ka dawo huɗu, ka koma biyar, ka komo shida, ka koma bakwai. To daga nan sai ka fice, sai ka doshi inda ake aski kuma ka je ka yi aski, ko ka yi kwalkwal, ko ka yi saisaye. To waɗannan duwar watso da wannan abin da ake bayani min sha'airillah, na daga alamomi ne na bautar Allah subhanahu wata'ala. Faman hajjal baita, duk wanda yayi nufi da yin aikin hajji a wa'itamara ko kuma ziyara na aikin umara, fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi an ya tsawafa bihima, saboda haka ya kewaye wannan sa'ayi din, wannan duwar wasu.
Don haka ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Dalili, saboda su Yahudawa sun canja tsarin yanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya bar abin, to su kuma sai suka canja shi. Kun ga wuri ne dama da gumakansu suke. Da musulunci ya zo, jahiliya ta yi gaba, to a wannan lokacin su kuma musulmai, saboda wannan gumaka da aka dinga ajewa akan waɗannan duwar wasu, kun ga dole sai suka dinga ɗan jin kyama. Mutum sai ya dinga ganin kamar shi ma ai bautar gunkin zai. To sai Allah ya ce a faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihi. Babu laifi duk wanda ya harama yayi nufi da aikin haji ko kuma ziyara ta aikin umara, to lalle babu laifi akan shi yayi wannan, ba komai. Saboda haka kuma yana cikin tsarin aikin haji ka yi dawafi kuma sannan ka je sai kai sa'ayi. Da yanda ka ji an ce sa'ayi shine wani kuma ya ce Safa da Marwa. To dan kada a batar da kai, ya ce a bayan ka gama dawafi ka je kai sa'ayi, ka ce me kuma sa'ayi? Ce a ni na ji kamar ana cewa wannan Safa da Marwa. To wannan Safa da Marwa shine maganar sa'ayi din. An gane ko? To a haka abin yake, babu wani abu. To dan haka wannan kaiwa da komowar ya halatta, saboda haka mutum ya yi ta tayi. To waɗannan alamomi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda sauran alamomi suke, kamar addu'a bautar Allah ce da sauran nau'i na ibadu. To duka waɗannan kamar yanke-yanken dabbobi duk da ake yi na manasik na cikin abin nan aikin haji, to duka waɗannan alamomi ne, alam ne na lida'atillah, ne wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. To faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihi ba. Saboda haka babu wani zunubi, babu wani laifi dan san kai san kawo ɗin nan sun yi wannan, to babu laifi. Fala junaha alaihi an yatawafa bihi. Wa man tadawwa khairan, duk wanda kuma ya dada da ƙarin aiki na alkhairi bayan wannan, to fa inna Allah shakirun alim. Lalle mu sani Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan godiya ne dangane da irin wannan ayyuka da suka aikata, kuma alimun, ai Ubangiji masani ne da abin da ya zama na cewar suke aikatawa ga baki ɗaya. Wato shi Ubangiji, wato game da yawan godiyar nan tasa, wato zai nisanta bawansa da miyagun waɗannan ayyuka, duk wani mummunan aiki, saboda haka sai Allah ya nisanta shi da shi. Ba ƙaramin abu ne mutum ya zo ga Allah, ya taho zuwa ga Allah, ya yi ibadarsa daidai yadda ya kamata, har ya iya samun jinjina daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To kuma ku sani cewar shi Allah alimun bi niyyatihi, Allah masani ne da irin niyyarsa. Idan niyyar da ka ɗauko ta gaske ce don ka bauta Allah, Allah ya sani. Kun san wani ma ya tashi tafiya umara ko aikin haji dan ya je ya barna ne, dan barna yake tafiya. Za ku wanda zai tashi ya tafi akan neman mulki ko akan neman kuɗi, to an gaya masa sai ya je Makka ya yi santa da Ka'aba, ya yi luwadi a wurin, sannan wani zai samu wannan abin da yake nema. Wal iyazu billah. Me amfanin wannan mulkin naka? Dan Allah baka ma wannan ai ka hada da musiba. Wasu suna tafiya mata ne, amma karuwanci ne yake kai su. Wani yana tafiya kawai aikin sa ne, wani yana tafiya kawai ya je ya dinga damfarar Larabawa, ko kuma su takare da suka jan sun samu abin da za su sai su je sai su dinga damfarar su. Ba wahala sai a ƙwace maka kuɗi. Yanzu da yawa mahajjatanmu nan da suke tafiya wanda ba san kan dala ba, ka ba shi dala, idan ya je can zai karɓi canji ne na riyalai, sai su yi masa dabara sai ya ce kawo a samu maka canji. Ashe ya tara fake a jikinsa, waɗannan fake ɗin ba su da kyau. Sai in ya karɓa sai ya je sai ya dugu-dugu sai ya dawo sai ya ce a ai ba a samu ma canjin ba, don haka ungu kayanka. To ya riƙe mai kyan, kai kuma sai ya sada ka da matattu, shi kuma daɗi yake ji, ya more, ya yi arziki. Daga nan sai ka ji ya ce a sai masa katon gida, ya ce ku sai mun mota ku lulluɓe min ita, a nemi gidan mota a rufe ta ko. Duk shi murna yake, shi wani fa ya je sai arziki yake ta yi, kai baka san yana can ba arzikin Allah da annabi ba ne, Arziki ne kawai na damfara da kwaci. Amma ya manta Allah yana faɗin wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin da zakhu min azabin alim. Duk wanda ya je shiga wannan garin da nufin cewar ya je ya aikata barna, ya yi laifi, ya fasikanci, to wallahi tallahi Allah ya ce sai ya dandana masa azaba. Kawai niyya. Niyyar za ka yi laifin fa baka aikata laifin ba, Allah ya ce sai ya maka azaba. To ina ga kuma ka aikata laifin, ya za a yi? Kun ga sai iya abin da mutum ya gani, sai iya abin da ya gani. Don haka musiba ce gagaruma, tana da girma. Ba a zuwa aikin haji ko a tafi umara amma ka tafi baka da aiki sai saban Allah, baka kyauta kanka ba. Amma suna nan har tururuwa suke ce ɗauke ni nima a kai ne, in mun je zan biya ka. Su ma masu yin aikin gasu da san banza. Miliyan 1 za ta iya kai mutum, amma sai ka ji ya ce zan kai ka, amma abin da za ka biya ni miliyan 2.5. Saboda haka zai ta karɓar kuɗi, ta karɓar kuɗi har sai ya gama kuɗin cewa sannan kai ka fara samun wani abu. Sunan yan uwanka suna nan suna maka lissafin dokin rano. Ai wane ya zama alhaji, wane ya tara, wane ya yi kaza, to amma bai da koko. Kuma da a sannan za a kamo shi a da shi, sai kun je na da na sanin da ya sani da bai tafi ba. Kuma ku da kuke nan ɗin kun bi shi kwanciyar hankali, kun bi shi komai. To dole sai mun yi wa kanmu taka tsantsan. Allah ya sauke. Na mu je gaba.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora da cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle waɗannan da suke ɓoye suke rufe abin da muka saukar na daga bayani wal huda da kuma shari'a, min ba'd ma bayyanahu lin-nas, bayan mun riga mun bayyanar da shi ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi. An ba su at-taura, a cikin at-tauran nan duk an yi bayani game da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ga yanda yake, ga yanda yake. Su kuma yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sun tabbatar cewa shine, amma sai suke bambankewa, sun yi baki-baki a wurin saboda mai su hana mutane su gane wannan siffa da ake magana. Wanda ya sa ma littattafan su zaka ji akwai tsohon alkawari, akwai sabon alkawari, an canja na asali. Amma idan ka ɗauko na asalin duk wannan siffar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi zai zo to hasada, hasada min inda an kusa. Saboda wannan muguwar hasada sai suka zo sai suke ta rirrifewa kar a gane me yasa ba daga cikin su ba, me yasa ba daga kabilar su ba. Shi kuma Ubangiji lamarinsa ba haka yake ba, shi yake raba arzikin. Ahum yaqsimuna rahmat rabb, ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ai mu muke rabawa, babu wani wanda yake rabawa. Amma sai su zo am yahsaduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, ko ku suna yin hasada ne akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar daga falalarsa. To haka abin yake kuma daga nan har tashin alkiyama. Wani hula an ka canja ka shiga uku. Hula wallahi ganka da ita sabuwa, dan me yasa? Dan me yasa ka gyara gidanka kai masa fenti? Dan me yasa ka fashe gidan dan haka ka dore bene? Dan me yasa kai kuɗi ka koma cikin GRA? Ya ce a sai ka je na dan zage-zage saboda shi Allah bai bashi ba. Ko ka je yana shirme yana to mu dai mun rako duniya, su wani ga suna ko ta abokan zaman mu ko cewa money miss the road, eh wai kuɗi sun yi batan kai. Shi in cancanta ne shi ya kamata a bawa, wai amma an ɗauko sai fara lissawa ce a dalili ka gan shi na farko dai gashi mummuna mala, gashi ɗan gajere, gashi tatturna, eh gashi daga nan zama kai kana kallon sa ka gaba kawai, amma wai shine mai kuɗi. Haka fa zai zo da daddare ya kasa bacci, yayi tagumi, ya dinga numfarfashi. Wai menene ne ya ce wallahi wai wane ne ma ya arziki yanzu, kamar wane, kamar wane. To ina ruwanka, ina ruwanka? Ai wanda kai yayi ka dogo farija ko da hancin da komai, shi kuma wancan a ɗauko ɗin oho.
Allah ji kan shehin malami malam ta ambo. Me ya ce? Ya ɗauko dala ce ne ko naira? Ya ce ita wannan babu yaran da ba ta ji. Duk duniya in ka je ba turanci ka miƙa ta mana ka gani. Shi ba turan ya san naira ko ya san dala ko bai sani ba. An ka ba shi dalar ya san ta. Kuma yanzu ba an riga an gama ba. Ba maganar siffa ko kyau ko tsayi ko diri ko waye ba ne. A'a, magana ce wanda Allah ya ga dama ya ba sai ba. Allah ya ga dama ma arziki zai maka arziki. Kai mai takamar cewar ba za arzikin ba, to a dalili da ne Allah shi yake bayarwa, kuma in ya baka ya riga ya gama. To wannan hasada da suke ta yi ba bayyana lin nasu bil kitabi, to ulaika yal'anuhumullah, waɗannan Allah yana la'atan sai Allah yana tsine musu. Dan me Allah ya bayyana da abu za su dinga boyewa? Su faɗa mana. Hatta hukunce hukunce fa irin na haddi ɗin nan duk boyewa suke yi. Sun bi san kakka ne sai su rarrabe, kar a gani, kar a gane, kar a shaida. To haka suke ta irin wannan. To ulaika yal'anuhumullah, lalle Allah yana la'antar su, wa yal'anuhumul la'inun, yan alatsi ne su ma suna ta Allah tsine musu albarka. To saboda lokaci an nuna mana lokaci ya riga yayi, mun cinye shi gaba ɗaya. To za mu kwana a nan sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Za mu ɗauka daga kan wannan aya ta 159 domin faɗaɗa bayani a cikinta, kuma sai mu ɗora da abin da ya sauwaka. Abin da na faɗa na daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala afuwa da rangwame da yafiya. Insha Allah sai Allah ya kai mu gobe. Na roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana albarka, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya tabbatar da mu akan daidai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.